Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi, shirin da ya saba zuwa muku dangane da batutuwa na zamantakewa, siyasa da kuma yadda ake tafiyar da gwamnati a nan jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Sunana Musa Abdulrazak da zan jagoranci tattaunawar ta wannan lokaci, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. So barkanmu da kasancewa. Za mu so ka gaya wa masu kallon mu cikakken suna da kuma matsayi.
Sunana Honorable Malam Kabiru Salisu Sambo, tafi da gundumar daga cikin mataimakin shugaban karamar hukuma na karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Shi mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani CON, Allah shi kara mashi yarda, mutum ne wanda idan kalla background ɗinsa ko taswirarsa, mutum ne wanda yake cikakken ɗan siyasa, kuma mutum ne wanda ya san haƙoƙan siyasa, mutum ne wanda ya san duka wasu irin lugogi irin ta siyasa. So shi yasa ɗauko Comrade Jerry Adams matsayin mataimakin gwamnan jihar Kaduna a zaɓe da ke gabata na 2027 ba ƙanƙanin hikima ne da lissafi mai girma gwamna suka wannan sani da kuma duk wanda ya ba shawara kan wannan. So wannan ɗauko shi abu ne wanda zai ƙara ma APC kwarjini a jihar Kaduna, zai ƙara ma APC jama'a a jihar Kaduna, zai kuma ƙara ma APC albarka a jihar Kaduna.
Kamar waɗanda irin nasarori kake gani tattare da zaɓen shi Jerry Adam a matsayin wanda zai yi wa shi Sanata Uba Sani takarar gwamna, matsayin a ce Uba Sani ya kai ga samun nasara a zaɓen da ke tahowa?
To alhamdulillah, ita nasara takan zo ne bayan al'amura da yanayin aiki da yanayin mu'amala da ke da mutane. Kuma duk wanda ya kalla Comrade Jerry Adams, mutum ne wanda aka ba shi amana na tattara haraji na jihar Kaduna, wanda shine shugabanta a yanzu haka, kafin na aka ɗauko shi zama wanda zai zama mataimakin gwamna Malam Uba Sani a 2027 da yardan Allah. To a wannan hikima, ita siyasa kullum kan diba ta ne, Malam Musa, kana kallon mafitanka ne. Kullum akan lissafa a diba a ga me ya kamata a yi. So idan wani lissafin shi ya ba shi daman ya ɗauko wani abu wanda ba mutum ba ne ma zai iya samun mafita, to zai iya yin wannan. To sai zama cewa an ta ɗan samun ɗan cece kuce na dangane da ɗaukar abin da aka yi, wanda kuma idan mun duba mun ga ita gwamnati ko demokuraɗiyya ko kuma shi ainihin taswiran ake kira ta siyasa ta al'umma ce, kuma daga al'umma, kuma da al'umma suka yi ta. To duk abin da za ka yi, kakan diba ne ka kalli al'amura da yawa, me ya kamata ka yi a wannan yanayi. So babu wata hujja, babu wata doka, babu wata addini ta iya tunanin da Allah ya iya har ya halicci wannan jinsi, wannan kabila, wannan fari, wannan dogo, wannan gajere, to babu wani bambanci ya kasance a tsakanin al'umma, tunda har Allah ya irin wannan halittar na bambance al'ummar.
Gwamnatin Sanata Uba Sani na ikirarin cewa tana tafiya da mata tare a wajen gudanar da shugabanci da jagoranci. Ba ka ganin ɗaukan Jerry Adam kamar wani salo ne na ƙauracewa ci gaba da ɗaukan mace a matsayin mataimakiya don ganin an tafi da kowa tare kamar yadda aka yi a baya?
To alhamdulillah, shi kullum an ce Bahaushe ba safa ne, in Bahaushe ya magana ya ka ɗauka ayar Kur'ani, sarki 10 zamani 10. To idan ka ɗauka cewa a wancan bayan kila wannan mafitar, wannan alaƙar, wannan fitar da ake nema, wannan nasarar da haɗawa da mace ake iya samun wannan nasara. Saɓanin kuma wannan, tun da already an riga an yi, mata sun yi, ta gama maman mu Hajiya Balarabe Abiyu Sabuwa ta yi so ɗaya, ta sake rubuta so biyu, wanda wa'adinta na dokar ƙasa ya ƙare. To ɗauko wata mace, ko da musulma ce, ko da abokan zama ne Kirista a kawo, to tamkar an sake maimaita irin abin da ya faru a baya ne. To ya kamata ce an kawo wani sauyi na irin wancan. Me yasa Allah ya mu hannu biyu? In hannu ɗaya gare mu ana bi da shi zaka ci abinci, da shi zaka wanke baya haya, kaga ya zama kalanta kenan. Shi sai Allah ya mana hagu, ya mana dama. Idan dama ta kin ji ba ce sai a koma hagu, in hagu ta ki a koma dama. To ba wai a'a kawo mace shine illa ba, ba shine ba. Al'amura na rayuwa da irin yanayin zaman da ake tunani, komai yana son sauyi. A gidan Malam Musa, Bai iya jeruwa kullum a ce an yi sati guda na cin doya, ba bai yi ba.
A matsayin ka na ɗaga jam'iyyar APC, kamar waɗanda ayyuka ne gwamnatin Uba Sani ta yi da har kuka bugan ƙirjin cewa gwamnatin Uba Sani ta cancanta ta sake dawowa karo na biyu?
Wai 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 wai, ba Musa, wannan idan za mu yi sai mu shekara ba mu ƙare ba, tsakanin ga Allah.
Irin ayyuka ne mana kallon mu waɗansu daga cikin.
Misali, yanzu misali, Yanzu misali, in ka ni na kan ɗauki irin ayyuka ne wanda suke very close to me, abin da ya fi kusa da ni. Ni na taimaki shugaban ƙaramar hukuma ne na ƙaramar hukumar Igabi, kuma a cikin ƙananan hukumomi 23 akwai projects wanda Uba Sani a ƙaramar hukumar Igabi ya yi ayyuka sama da guda 30 a ƙaramar hukumar Igabi a wannan shekara 3. A 30 ɗin nan, aƙalla ƙasar zan iya samun ayyuka sama da guda 12 da aka yi a gari na mazaɓa ta daga cikin. Na farko, akwai makaranta ta kimiyya ta mata wanda aka yi su a shiyoyi guda uku. A nan shiyoyi da aka yi, an yi ta mata a Rigacikun aka yi ta. Sannan a jikinta katanga ɗaya ne da aka yi wanda world standard ne na skill acquisition na tarayya gaba ɗaya. World standard yana a nahiyar Afirka da ya ka sami da sai irin nahiyar Turai zaka irin ta da kayan aikin da aikin da aka yi da su. Ita ma an yi ta a nan Rigacikun aka yi ta. Sannan akwai waɗanda iftila'o'a ya faɗa mazajensu, aka kashe mazajensu wurin insurgency na rashin rayuwa ko wurin garkuwar sauransu, aka yi gidaje ɗaya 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 gidaje wurin 3,000 a garin Rigacikun, mazaɓar Rigacikun, wanda aka yi wa'annan bazawarawa ne wasu wanda kuma aka ce musu widowers, wanda mazajen suka rasu, aka ba su wannan wannan na gata na da shi aka yi. Sannan har ila yau, idan ka dawo daga Fanshanu, gadar Gayan Mod, har ya haɗa da Gwaraji, ya fita Kujama, ya shiga wani local government, akwai hanya ne aka wurin kilomita 59, standard aiki wanda ya ko na shirin saka wanda kai a gaban local government ne wanda ake takawa. Sannan banda ayyuka da aka zo aka yi shi ko wata guda ba a yi ba na zaizayen ƙasa wanda is worth to biliyan 3 da miliyan 400. Shi titi da ke gani da ake yin shi ko gina al'umma da ake magana ya ɗaya daga cikin tsari na taswirar mulki. Yanzu kamar ni a ƙaramar hukumar Igabi, kullum nakan ba da misali na ƙaramar hukumar Igabi, mu da mazaɓu 12, 12n nan mazaɓa takwas suna yankin karkara ne, mazaɓu huɗu su suke alƙarya. To wa'annan karkaran ba su da wata sana'a da wuce noma. So bai yiwuwa a ce kana da amfanin noman ka, ka noma shi ma fitowar shi da zai tashi hankali. To yanzu an zo an sada zumunta na hanyoyi a karkara wanda cikin minti 5 za ka tsinci kanka a cikin gari. Abinda ka noma za ka fito shi cikin sauƙi, za ka sada shi cikin sauƙi, za ka koma cikin sauƙi. Sannan in ka koma wurin kiwon lafiya, za ga matanmu za su fito awo da haihuwa, wani da dare tashi, naƙuda tashi, ko da safe ko da rana. Idan babu hanya akan wannan hanyar, za a iya samu a rasa rai, a rasa ta, a rasa ɗan da ke cikin da ko rashin kyan hanya. To amma hanya zai zama za lafiya lau, za a je asibiti, za a haihu lafiya lau, za a yi hidimar lafiya, za a zo a yi hidimar da za a yi. Sannan idan aka ce maka hanya ba shi da kyau, akan iya samun miyagun mugayen mutane su tsayawa suna fitar a gaban da hanya ba ya kyau, ana tara mutane, ana kwashe musu dukiyarsu, ana rasa rayuka irin wannan abubuwan. To hanya na da kyau, ga fitilu ko ina, za ka iya hango mutum sama da wurin kilomita ko mita 500 ka gan shi a tsaye ko abin da ke tare. To haka ko wannan abin yayi, ba wai sai ka shigo alƙarya ka yi ran abar ka yi giran sama shi ne ci gaba. So ko da ka zo wurin zaɓen ma, ƙuri'un na ƙauye, yana karkara, wanda suka ci ya amma gama zaɓen wani ƙarfe 2 na rana ya fito ce zai tsaya rana ba, yana AC, duk da amma idan mutum hanya zai zo lafiya lau, sai ya wata 2 3 da je wurin makaniki in ba juye
Ɓangaren noma na ɗaya daga cikin ɓangarori mafi muhimmanci da yake taimakawa wurin inganta tattalin arziki da kuma al'ummar yankunan karkara. Kamar a wannan ɓangare ne kuka yi wa al'ummomin jihar Kaduna da ma al'ummar yankin?
To alhamdulillah, ɗanyen yankin noma mun riga mun sani, ba labari ba, kuma duniya ta shaida. A shekara 3 duk Najeriya, jihohin 36 har da Abuja, babu gwamna ɗaya tilo da yake ɗaukan taki ba da kyauta ma manomi sai gwamna Malam Uba Sani.
Masu kallon mu, kada ku shafa, shirin Kowa ya Ɗebo da Zafi daga kafar watsa labarai ta YCMC Kaduna kuke kallo, inda muke tattaunawa da Malam Kabiru Abdullahi, mataimaki wa shugaban karamar hukumar Igabi. Za mu tafi hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, shirin zai dora. Malam Kabiru Sambo, Fannin noma na ɗaya daga cikin ɓangarori mafi muhimmanci wanda suke taimakawa wurin inganta tattalin arziki, musamman ga al'ummar yankunan karkara. Kamar a wannan ɓangare, waɗanda irin tanaji gwamnatin ku ta jihar Kaduna da ma ta ƙaramar hukumar Igabi suka yi wa al'umma tanaji don ganin an ɗaga darajar fannin, don ganin ya kawo riba mai ma'ana wadda za ta kawo ci gaba ga al'umma?
Masha Allah, Malam Musa, wato ita al'amuran noma, fannin noma, mun sani ko muna cikin shekaru 3 kenan, kuma muna bukan ƙirji muna alfahari, ba don mun isa ba. Duk Najeriya, gwamnoni na jihohi 36 har da Abuja, babu gwamna ɗaya tilo da yake ba manomi taki kyauta sai gwamna Malam Uba Sani. Shekara na uku kenan, damuna na uku kenan, wanda shi ne yake ba da taki manomi kai tsaye kyauta ba da kokobo ba, sai gwamna Malam Uba Sani.
Amma ana ganin kamar kuna yin bora da irin mowa a wasu lokutan, kukan baiwa wasu da yawa, wasu kuma aka san haka ne. Gaskiyar wannan labari?
Wallahi wannan duk propaganda ne, kuma shi daman dan adawa a koro ka faɗa zai ce ka da kura, saboda shi duk abin da za ka yi ba daidai ne ba a wurinsa. Kuma ita wannan in ka gama ka'idojin da ake bi da yadda ake bi, babu ta inda za ka ce an ba mu wannan ko an hana wannan ko kuma an ba mu wannan kaso mafi yawa. Shi al'amari na rayuwa idan ya zo, duk abin da ce za a ba da manoma ga baki ɗaya akan yi su, kuma ba kowa ba ne sai da rabo. Don ko a gidanku a ɗakin ku ake raba, idan baka da rabo ba ka iya samu ba. To amma ƙa'idojin da ake ba da ainihin information na datan da ake compiling na samun yadda ake biya a samu wannan bayanan yana bi da ƙa'idoji.
Kamar wanda tabbaci za ka baiwa su manoman dangane da inganci da nagartar takin da kuke rabawa?
To alhamdulillah.
Kada su yi tantama akan ingancinsa wajen amfani da.
Masha Allah, amma Musa, gaskiyar lamari ni a ranar Litinin da ya gabata ina ofis, sai ga motocin tiroli na taki da za a sauke karamar hukuma. So ko da na zo na diba na gani, duk da yana da kyau in bi ba hurumi na ba ne, amma yana da kyau tunda muna da SA na harkar fannin noma na karamar hukuma, muna da supervisory council, wato ma'ana commissioner na department ɗin fannin noma, muna da director na fannin noma, sannan bugu da ƙari kuma ga shi uban tafiya, shi chairman chief security officer na karamar hukuma. To wannan taki muka yi ba abun ai wasa ba ne, saboda ba a ma taɓa kawo taki ingantacciya mai kyau a cikin shekaru 3 nan da yake ba sai bana. To wannan shi kira nuni da lalle mai girma gwamna Malam Uba yana abu ne domin Allah sa. So na farko an gwada an gano daɗi, na biyun ya fi na farko kyau, na uku kuma ya fi na biyu kyau. To muna sa ran sauran masu kowanne kyau. Shi yasa ake son duk abin da ke ci gaba da ka fara kaɗan ne sai ga ya zama a haɓaka. To shine ingantar ingancin al'amura. Idan irin takin da aka kawo ma Musa, ina da tabbatar da taki ne nagartattu, da akwai taki da Matrix na gani, akwai Golden na gani, wallahi masu kyau.
Wasu na ganin cewa yanayi na damina, idan ka kalla za ka ga a yanzu haka da muke gab da watan 8 na wannan shekarar, damina ta yi nisa, wanda ya kamata ce tun farkon farawar damina kuka raba wannan taki. Kamar me ya kawo wannan tsaiko har ya kai ga sai a yanzu ake raba wannan taki?
To alhamdulillah, al'amura ka san na rayuwa, duk abin da ce maka dan adam ba ajize ne, kuma hidindimu aka ce maka maganan gwamna ai ya wuce maganan wasa. So gwamna ne wanda bai da lokacin kansa saboda hidima na al'umma. Yau ba shi can, jibi ba shi nan, duk ya za a yi ya samu ya kunyan idan al'umma, ya za a yi inganta al'ummarsa, ya za a yi inganta komai na hidiman abin da al'ummar suka ba da. To kaga wannan kuma akwai bayan wannan akwai hurumi na mutanen da ake ta'allaka wannan. To ana maka maganan local government ne guda 23, kuma ana maka maganan mazaɓu 255, sannan ana maka maganan ne na anticipation ɗin mutane wurin miliyan 12. To kaga dole idan za a je yadda za a fasa abin zuwa yadda zai kasa a samu abin da ake nema a tantance irin wannan zai ɗauki long process. So dole ya ɗauki irin wannan abin, tunda ita kanta ruwan da damunan da Allah yake yinta, wani wurin zai ga damunan yayi dogon zamani ruwan ma bai sauka ba, wani ko daga ɗan ƙaramin zamani zai ga ruwan zai yi har a bisa lokacin da ake tunanin za ana samun ruwan. Saboda Allah yakan yi amfani da niyoyin bayansa. So zaka komai idan ya shirya sai mai addu'a mafi alkhairi tare da shi.
Yanzu da ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Kaduna ganin yadda kakar zaɓe ta 2027 ke ƙara gabatowa?
To alhamdulillah, su al'umma da kullum abin da muke musu magana, tunda shi al'amura na rayuwa dole hannu ɗaya bai ɗaukan jinka, kuma an ce gani ya korji. So akwai abin da baka tunani, saboda shi duk ake Malam Uba Sani babu hayaniya, babu propaganda, abu ne wanda kafa zai kai ka, ido ya gani, hannu ya taɓa. In mutum na da tantama zai iya tambayan ina lokaci an yi aiki kaza, za a iya maka aiki kaza a wuri kaza, ka je wurin gani. To me buƙata bai ana ke buƙata kullum ana neman a ga cewa na sauyi, saboda ban taɓa jin A Najeriya a baya idan an yi shugaba ko an yi gwamna ya tafi, a ce ai gwanda na baya. Amma a wannan karnin dai daga 2023 zuwa a yanzu muke tunani, ba a taɓa maganan cewa ai ga wannan da ya tafi ya fi na kai na yanzu ba, sai dai a ce wanda ke kai a yanzu ya fi na baya. Wanda saɓanin lafiya za a ce ai wancan gwamnatin gwanda na gwamnatin baya da gwamnatin da ake ciki. To amma a wannan karnin an fi magana ce ai gwanda gwamnatin da muke ciki da irin gwamnatin baya. Wannan sai ba ya gode ma Allah, ba wayan shi ba ne, ba ilimin shi ba ne, ba kyan shi ba ne, ba arzikin shi ba ne, ganin daman Allah ne da ya ɗaura mishi hikima da ilhama, ya ɗaura mishi natsuwa, ya gane me ya kamata yi. Saboda da yawan shugabanni da man da ka zama shugaba kan cire kanka ne a sama kan jaki. To sai wanda Allah ya taimake shi. To shi da Allah ya sa bai shigo da izza ba, bai shigo da wulakanci ko ya tozarta wani ko ya ci mutuncin wani ba, bai taɓa shigo da wannan abun ba. Amma doka tana nan, girman ka ka kare doka, doka na aiki akan ya sha faɗin irin wannan abu. To wannan abin ne sai ya ba shi dama, Allah ba shi hikima, har Allah ba shi irin wannan tafiyar da al'umma yadda ya kamata. To muna kira ga al'umma jihar Kaduna da mutane masu zaɓe su duba su gani, su duba su auna, su ga me ya kamata, me ya dace su yi. Amma in dai mutum ba zai da sai dan kuma idan hamayya ne ba yanda za ka yi hana shi, ko kuma ce hasara ce ba za ka, ko kuma a adawa ce, ba ka saka da kalmar adawa tunda akwai ma jam'iyyun adawa. To shi kawai duk abin da muke magana gani, abin da ke ƙasa ake duba gani, sai ka duba gani iya adalci. Idan kai adalci ko ba ka tare da gwamnatin nan ta Malam Uba Sani, iya adalci za ka magana adalci ya kamata shi kamar kashi 80 bisa 100 wallahi. To wallahi idan kana ciki, mu mun kan bar 100 bisa 100, mu 100 bisa 100 muke ba da.
Wannan rabin muna godiya ƙwarai da gaske bisa lokaci da ka ba mu wajen kasancewa tare da mu a cikin Masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na wannan lokaci, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku sake jin mu da wani bakon.
Na gode ba mu, Allah ya saka.